Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa, darasin mu na littafin Risala. Alhamdulillah, idan ba manta ba, a karatun da ya gabata mun yi bayani akan wato hukunce-hukunce, musamman kan mutum idan ya auri mace wacce take budurwa, sannan kuma yana da wasu mata, ababai da zai yi. Muka ce idan budurwa ce, zai zauna a tare da ita har kwana 7 kafin a zo a raba kwanaki. Idan kuma bazawara ce, zai zauna a tare da ita kwana 3, daga nan kuma sai a raba kwanaki, da kuma wasu hukunce-hukunce insha Allah ta'ala. A yau kuma za mu ɗan leƙa ɓangare na wato saki, duk da mun karanta a baya. Yau kuma insha Allah za mu ƙara yin waiwaye game da yadda ake yin saki. Kamar yadda muka faɗa, Allah Maɗaukakin Sarki ya shir'anta saki ne saboda hutu. Ke ma ki je ki huta, shi ma ya huta, tunda wannan zaman auren nan ya gagare ku. Wannan shine, ba wai zama za a ci gaba da domin a dinga cutar da juna ba. Allah ya shar'anta saki, sai mutum ya sake ta, daga nan kuma sai ta zauna a cikin gidansa ta kammala idda. Bayan ta gama, daga nan sai ya ɗauki wani abu ya bata a matsayin tamattu'i wanda za ta yi amfani da shi idan ta koma gidansu. Wannan shine yadda ake yin saki a sunna, kuma saki ƙwaya ɗaya ta ake yi. Wannan shine abin da yake ya zo a littattafai, ba wai za mu lura da abin da mutane suke aikatawa ba ne. Allah ya tsare mu, sannan kuma Allah ya ɗaura mu akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ke cewa talaqu biyadil abdi duna sayyid. Shi fa saki yana hannun bawa ne, baya hannun shugabansa. Mutum ne yana da bawa, sai ya aurar da wannan bawan nan. To fa idan matsala ta faru tsakanin bawan da matan da aka aura masa, to hukuncin saki ko kuma igiyan saki yana hannun wannan bawan nan, ba wai yana hannun shugaban bawan ba. Hakanan masu gida su sani, yaran gidansu idan suka yi aure, su suke da hurumin sakin matansu, su yaran gidan ne, ba wai masu gidan ba. Sannan iyaye ma su yi luran cewa saki yana hannun yaronsu, ba wai su ne za su tilasta wa yaransu su yi saki ba, saboda wannan duka yawanci yana faruwa a society. Hakan yana ruguza, hakan wato yana kawo rashin jituwa tsakanin iyaye, yaran gida da kuma sauran al'umma. Hakan duk duniya babu wanda yake da hurumin sakar maka da mata inda ba kai ɗin ba. A da za a je ana cewa ƙanin uba ko waye zai iya sakar nan, kawai tatsuniya ne. Wanda zai sakar maka da mata kai ne, in ba kai ba babu wani wanda yake da hurumi ya sakar maka da wato mata, illa iyaka alƙali zai iya raba aurenku. Mafhum? Alƙali idan rigima ya kai rigima, idan ka ƙasa sauke mata haƙƙinta, alƙali zai iya shiga tsakani ya raba. Wannan shine ƙa'idodi a wato a shari'ar Musulunci. Sannan wala talaqa li sabiyyin, babu saki ga yaro. Yaro ne aka yi masa aure, mana yaron da yake daman yaro ne, to don haka duk wani saki da zai yi ba a tabbatar da wannan igiyar na a hannunsa 100% ba, sai an tabbatar ya kai munzili kafin wannan igiyar nan ya hau kansa, kamar yadda shari'a ma baya hawa kansa har sai in ya kai wato shekaru na munzili. Malam yake cewa wal mumallakatu, haka nan matan da aka mallaka mata kanta, bi ma'ana aka ce an baki iko, an baki yanci, duk yadda kika so da kanki zaki ki, ko ki saki kanki ko ki zauna gidan mijinki, kowanne zaki yaki. Sannan mukhayyaratu, sannan da matan da aka bata zaɓi, mijinta ya bata zaɓi, idan kina son zama da ni, bismillah, sai mu zauna. Idan kuma kin zaɓi iyayenki, bismillah, zaki zuwa gida. Lahuma, a gare su waɗannan nau'ukan matan da aka buɗe musu ‘yanci, an yuqdiya ma damata fil majlis, duk wani abin da aka zartar a gare su za su tabbatar matuƙar suna wannan zaman majalisar nan, bi ma'ana matuƙar suna gaban alkali. Rikici ne ya faru ko kuma wani matsala ta faru tsakaninta da shi, sannan ga wali ga sauran jama'a, sai ya bata wannan zaɓi. Shikenan sai ta ce na zaɓi na zauna da kai. Shikenan za a ɗauki wannan maganin. A'a, ni ban yadda in zauna da kai ba, ka sake ni, wato na zaɓi sakin. Shikenan sai wannan saki na za a ɗauke shi a matsayin saki ɗaya ne, kamar da za mu karanta a cikin karatu. Sai ya ce walahu, a gare sa shi wa shi mijin, an yunakira al-mumallakatu khasatan fi ma fawqa al-wahidati, zai yi inkarinta, ba ya ba ta zaɓi ba, ko ta zauna tare da shi ko kuma ta saki kanta ko. To sai ta saki kanta kuma sai ta yi saki uku.
A nan wajen yana da baki, zai ce malama, in sakin ne fa ban yadda uku ba, saki ɗaya ne, to shikenan za a bar shi a matsayin saki ɗaya ɗin. An fahimci karatu? Ka ce mata ki zauna tare da ni ko kuma ki saki kanki, sai ta zaɓi ni fa na saki kaina, to wannan sakin a matsayin saki ɗaya ne, ba wai uku ba. Ko da ita uku ta ce, ba za a ɗauke shi a matsayin uku ba, a matsayin ɗaya za a ɗauka. Walaysa laha fi takhiri an taqdiya illa bi thalathati summa la nukrata lahu fi. Haka nan matan da aka bata zaɓi, ita na farko mumallaka ce, wanda aka mallakar mata kanta, ko ta yi saki ko ta ci gaba da zama. Ita kuma wannan na biyu an riga an ba ta zaɓi, ta zaɓi ɗaya cikin biyu, ko ta zauna a tare da ni ko kuma ta rabu da ni. To idan har ta rabu da kai, ita ta ce fa ta riga ta zaɓa ta rabu da kai ne, to ana wajen ba za a lissafa sakin a matsayin ɗaya ne, biyu ne ko uku. Kawai ta riga ta saku ɗin ne, idan ta za ta je ta yi, shikenan sai ta nemi wani mijin a kulla musu aure. Wallahu a'lam. Sai malam ya ce wa kullu halifin ala tarkil wat'i akthara min arba'ati ashhurin fa huwa mulun. Duk wani mutumin da ya rantse akan fa shi fa ba zai ƙara kusantar matansa ba har ya kai wato fiye da watanni 4, to wannan mutumin shine almul, inda Allah madaukakin sarki yake cewa wallazina yu'luna min nisa'ihim tarabbus arba'ati ashhur, wa'inda suka yi ila'i ga matayensu za a jira su har watanni 4. Fa in fa'u, idan suka koma, shikenan, fa inna Allah ghafurun. Wa in azamu talaq, idan ku har sun yi niyan yin saki ne, to su yi mana. Dan haka baya halatta mutum ya kaurace wa matansa fiye da watanni 4. Wala yaqau alaihi talaqu illa ba'da ajalil ila. Sannan hukuncin saki ko hukuncin saki baya hawa kansa har sai bayan wa'annan watanni guda hudun nan. Wa huwa arba'atu ashhur, ita ce wata 4, lil hurri, ga wanda yake yantacce, wa shahrani lil abdi, hakanan watanni 2 ga bawa, hatta yufiqahu sultan, har sai wanda yake sarki ne ya tabbatar da wannan batun nan. Karatu mu ne kenan, abinda muka fara dai Allah ya ba mu ladan sa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi